من الأحبار والرهبان ليأكلون أموال الناس بالباطل ويصدون عن سبيل الله. والذين يكنزون الذهب والفضة ولا ينفقونها في سبيل الله فبشرهم بعذاب أليم. يوم يحمى عليها في نار جهنم فتكوى بها جباههم وجنوبهم وظهورهم. هذا ما كنزتم لأنفسكم فذوقوا ما كنتم تكنزون. الحمد لله.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخواني وأخواتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
عليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma a wannan rana ta 2 ga watan Ramadan, hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1446, lissafin Nasara 'yan mishan. Yau muna 2 ga watan uku, shekara ta 2025. Idan ba ku manta ba, muna cikin Suratul Tauba. Bayan Allah sun ci gaba da aiko da gudunmuwa ta marayu. Akwai Alhaji Ibrahim ya aiko marayu gudunmuwar kuɗi naira 100,000. Allah ka saka masa da alkhairi.
Amin.
Allah ka dukiyarsa albarka.
Amin.
Allah ka wa 'ya'yansa albarka.
Amin.
Akwai Hajiya Hafsa ta aiko marayu gudunmuwar kuɗi naira 70,000. Hajiya Hafsa, Allah ya miki albarka.
Amin.
Allah ya dukiyarki albarka. In kina da miji, Allah ya masa albarka.
Amin.
Idan akwai bukatarsa, Allah ya ba da mai albarka. In kina da yaya, Allah ya musu albarka.
Amin.
Idan babu su, Allah ya baki masu albarka.
Amin.
Hadiza Ahmad ta aiko marayu gudunmuwar kuɗi naira 50,000. Hadiza Ahmad, Allah ya saka miki da alkhairi, Allah ya miki albarka, ya duke ki albarka.
Amin.
Allah ya tsare ki da mugun ji da mugun gani da bakan kaddara.
Amin.
Akwai Halima Abdullahi Digi da Zainab Abubakar Abdullahi da Amina Jibrin Ali da Khalil Muhammad da Shu'aibu Abdulkadir da Muhammad Kabir Zakari da Fahad Yarima Abdulmumini da wasu bayan Allah su biyu sun aiko wa marayu gudunmuwar kuɗi naira 10,000 goma. Allah ka saka musu da alkhairi. Allah ka wa dukiyarsu albarka.
Amin.
Allah ka sa aljanna firdausa zama koma da mu da su ranar tashin alkiyama.
Amin.
Mutanen masallaci an tara naira 17,400. Allah ya saka wa kowa da kowa da alkhairi.
Amin.
Ku ci gaba da taimakon marayu, Allah ba zai daina taimakon ku ba. Na'am. Akwai Alhaji Adamu PA Gombe, karatu ya koma gida kenan.
Na'am.
Babban PA, babban wakili, babban jakada.
Eh mana.
Ni na san dalilin da yasa na faɗi haka. Kuma ban ce sai kowa ya gamsu ba, ni dai na gamsu.
Ni ma haka.
Ya yi kowa marayu da gudunmuwar kuɗi naira 200,000. Allah ka saka masa da alkhairi, Allah ka yi dukiyarsa albarka, ka yi zuri'arsa albarka. Gudunmuwa da aka tara wa marayu a yau naira 527,400 da naira 400. Allah ya saka wa kowa da kowa da alkhairi.
Amin.
Ku ci gaba da taimakon marayu, Allah zai taimake ku. Allah zai yaye mana musifa da bala'i da muke fama da shi a wannan ƙasa.
Insha Allah.
Kar mu gaji, mai tayi za mu ga taimakon Allah. Account number na marayu 000 455 3753. Zan maimaita: 000 455 3753. Banki Jaiz Bank. Account name JIBWIS Orphans and Less Privilege Foundation, Abuja. Allah ya saka kowa da alkhairi. A duk ayyukan da muke yi a watan Ramadan, ba aikin da nake hangen in Allah ya taimake mu ta nan za mu samu aljannar kamar hidima wa marayu.
Insha Allah.
In Allah da sauran aikace-aikacen za su ƙara mana daraja ne a aljanna. Amma dai inda annan muka fi tsammanin Allah ya ba da ladar, ya ba da aljannar, wannan hidima da muke wa marayu. Allah yana so ya ga ana taimakon maraya. Allah ka ba mu ikon ci gaba da taimakon marayu iya rayuwar mu.
Amin.
Na'am, ana rama ina muka kwana.
يا أيها الذين آمنوا إن كثيرا من الأحبار والرهبان ليأكلون أموال الناس بالباطل. إن كثيرا من الأحبار والرهبان ليأكلون أموال الناس بالباطل ويصدون عن سبيل الله. والذين يكنزون الذهب والفضة ولا ينفقونها في سبيل الله فبشرهم بعذاب أليم.
Malamai kullum su da fitila a cikin al'umma. Malamai a kowace al'umma da Allah ya halitta a bayan ƙasa, malamai su ne fitila a cikin al'ummar.
Subhanallah.
Malamai su ne kamar ruwa. Idan najasa ta taɓa tufafi, ya za a yi? Sai a nemo ruwa, malamai kenan, sai a wanke. To amma idan najasa ta taɓa ruwan, to shi kuma ruwan idan ana so a wanke shi, me za a nemo? Babu abin da za a nemo, sai dai a zuba. Wannan shi zai nuna maka matsayin malamai a cikin mai al'umma. Gyaruwarsu ita ke gyara al'umma. Idan suka lalace, al'umma ba ta da zabi, dole ta lalace. Allah ka gafarta mana.
Amin.
Sai Allah yake ba mu labarin halin da malaman Yahudawa da malaman Nasara suka shiga. Domin malaman wannan al'umma ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam su yi taka tsantsan, gemu dan uwanka ya kama da wuta, kai sai kai gaga, sai ka shafa wa naka ruwa, in ji malam Bahaushe. Allah ya tuhumi malaman Yahudu da malaman Nasara tuhuma iri daban-daban a Qur'ani mai girma. Ya musu manya-manyan tuhumomi a cikin ayoyi guda uku. Aya ta farko ita ce ayar da Allah ya karanta mana a halin yanzu. Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku da suka imani, inna kaseeran min al-ahbari, lalle da yawa daga cikin malaman Yahudawa. Ahbar jami'i ne na wato rahib, abin nan jam'i ne na ahbar. Idan guda ɗaya ba
Hebrew.
Hebrew za a ce ko habru?
Da ɗaya ne.
Hebrew ko habru? A larabci duk wanda ka faɗa ya daidai. In ka ce Hebrew da kisra Yayi daidai. In ka ce Hebrew da fata yayi me? Yayi daidai. Ruhban jam'i ne na rahib. Jam'i ne na me?
Rahib.
Rahib. Su ahbar wato sun yi ilimi, manyan-manyan limaman Yahudawa kenan. Sun karanta Attaura, sun santa from cover to cover, amma sai tsiya da iya shege. Su kuma wato ruhban, malaman nasara, su ba ilimi suke da shi ba, amma suna da ƙoƙarin bauta. Suna da ƙoƙarin Bauta.
bauta.
Za ka samu mutum ya tare a ikkiliziyarsa, ba abin da yake sai abin da shi ya ɗauka a matsayin bauta. To waɗannan jinsi guda biyu sai Allah ya musu tuhuma a wannan aya, amma Allah bai musu kuɗin goro ba, bai ce gaba ɗayansu ba, sai ce inna kasiran min al-ahbar war ruhban. Da yawa daga cikin ahbar da ruhban la ya'kuluna amwalan nasi bil batil. Tsiya ta farko da suka fara kawowa shine sun kirkiro da barbaru na cin kuɗin mutane ba ta hanyar gaskiya ba. Da yadda za su yi su damfari mabiyansu su sai da za su yi. Shine la ya'kuluna amwalan nasi bil batil. Suna cin dukiyar mutane wato ba ta hanyar gaskiya ba. Cin dukiyar mutane kuma ba ta hanyar gaskiya ba abu ne da Allah madaukin sarki ya haramta. Qur'ani ya ce wala ta'kulu amwalakum bainakum bil batili.
ولا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل وتدلوا بها إلى الحكام لتأكلوا فريقا من أموال الناس بالباطل. Yaya ayan nan take ne? وتدلوا بها إلى الحكام لتأكلوا فريقا من أموال الناس بالإثم وأنتم تعلمون.
To akwai mai kama da ita a cikin suratul Nisa'i.
Na'am. يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا أموالكم بالباطل إلا أن
La ta'kulu amwalakum bainakum.
ولا تأكل Akwai ya ayyuhal ladina amanu ne ana. يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل إلا أن تكون تجارة عن تراض منكم.
Yayi gangara.
ولا تقتلوا أنفسكم إن الله كان بكم رحيما.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Allah madaukin sarki ya haramta cin dukiyar mutane da banna ba ta hanyar gaskiya ba.
Gangaren.
Shi yasa ayar farko Allah ya ce wala ta'kulu amwalakum bainakum bil batili.
Masha Allah.
Kada ku kuskura ku rinka cin dukiyar junanku ta hanyar banna, inji Allah. Ko ta hanyar amfani da kotu, ko ta hanyar rashawa, ko ta hanyar alƙalai, ko ta ma wace irin hanya ce. A ɗaya ayar kuma sai Allah ya ce ya ku da suka yi imani, la ta'kulu amwalakum bainakum bil batil. Kada ku ci dukiyar ku a tsakaninku ta hanyar cuta, illa an takuna tijaratan an taradun minkum. In kuɗi kake so, ba cewa ka ci dukiyar mutane ba. Allah ya ce tafi kasuwa, ka yi business, ka yi kasuwanci tare da 'yan uwanka bisa amincewa, ka yarda na yarda, mai kasuwanci duk ribar da ka samu ko na samu halal malak, a shafar bai so lafiya. Amma ka ƙirƙiro dabara da za ka rinka cin dukiyar jama'a ta hanyar ɓarna, Allah maɗaukin sarki bai da wannan ba. Wannan general umarni ne da ya shafi kowa da kowa, ya shafi malamai, ya shafi jahilai, ya shafi sarakuna, ya shafi talakawa, ya shafi 'yan boko, ya shafi ma'aikata, ya shafi mata, ya shafi maza, ya shafi yara, ya shafi manya, Ya shafi tsofaffi, ya shafi 'yan birni, ya shafi 'yan ƙauye, ya shafi kowa da kowa, babu wanda baya ciki.
Na'am.
To amma irin wannan umarnin ya fi tsanani akan waɗanda su ne jagororin al'umma. Su wane ne jagororin al'umma? Su ne malamai. Malami, kana so ka ji daɗi, ba hana ka ba. Kana so ka hau mota mai kyau, ba hana ka ba. Kana so ka sa riga mai kyau, ba hana ka ba. Amma samu kasuwancin da za ka yi, je kai kasuwa. Na'am, ba wai ana encouraging ɗin malamai duk ku tafi kasuwa ba ne. In malamai duka suka tafi kasuwa, wa zai tsara addini? In malamai duka suka tafi kasuwa, wa zai gadi musulunci? Babu wanda zai gade shi. Idan malamai, wannan ya buɗe shago a gari kaza ya je ya kasa ya tsare, wannan ya buɗe a wuri kaza ya kasa ya tsare, wannan ya buɗe wuri kaza ya kasa ya tsare, lissafin riba da lissafin faɗuwa, wannan ya nausa a nace, wannan ya nausa ya tafi. Suwa za su yi bincike akan shari'ar musulunci su riƙa karantar da ita a tsare ta? Za a samu rauni. Suwa za su yi mana gadin Ƙur'anin yadda za a kiyaye harufansa da wasullansa sama da ƙasa? Akwai waɗanda sun kiyaye, komai ƙanƙantar kuskure za su gano su gyara. Idan su ma sun zama irin ka, sun nutse a kasuwa ana neman kuɗi, waye zai zo ya mana wannan? Ƙarshe addini zai yi me? Addini zai lalace. Wannan ne dalilin da ya sa malamai ana so su yi kasuwa, su yi sana'a, amma wacce ba za ta hana su da'awa ba, wacce ba za ta hana su karantarwa ba. Idan za ta hana su da'awa, ta hana su karantarwa, to baya aka ci ba gaba aka ci ba. Wannan ne dalilin da ya sa mutanen Annabi Nuhu, a lokacin da suka zo suka ga Annabi Nuhu yana ƙera jirgin ruwa, ba su san Allah ne ya ba shi umarni ba. Sun ɗauka ya gaji da harkar wa'azi ne, ya gaba inda za ta kai shi, ya dawo ya nemi sana'a, ya zo ya koma kafinta. Wa yasna'ul fulka wa kullama marra alaihi mala'un min qaumihi.
ويصنع الفلك وكلما مر عليه ملأ من قومه سخروا منه قال إن تسخروا منا فإنا نسخر منكم كما تسخرون.
Allah ya ce wa yasna'ul fulka, Annabi Nuhu sai yana kera wannan jirgin ruwa. Wa kullama marra alaihi mala'un min qaumihi, duk lokacin da wani gungu da mutane cikin jama'a sa kafirai suka zo za su wuce, idan suka gan shi yana da gudumarsa da kusa yana fafatawa da zarto, ana yanka katako, ana haɗa wannan da wannan, ana bugawa, sakiru minhu, sai su fara masa izgili, sai su kyalkyale dariya. Nuhu, barka da aiki. To yanzu kai ashe dama ka iya sana'a irin wannan, ka je kana ɓata wa kanka lokaci kana wa'azi. Da wannan harkar ka riƙe, da yanzu Allah kaɗai san ci gaban da ka samu. Shi Annabi Nuhu ya san izgili suke mashi, ya san rashin mutunci ne, ya san rashin kunya ne. Yanzu suna gwada masa sana'arsa ta kafintanci ta fi da'awa da isar da saƙon Allah da yake yi. Sai dai kai kalle su, ƙala ya ce in taskaru minna, in yau kun yi mana izgili, to ku jira, fa inna naskaru minkum, akwai wata rana tana zuwa da mu ma za mu yi muku izgili kama taskaru da kamar da kuke mana izgili a halin yanzu. Kenan duk wani matsayin da malami zai samu, amma a sanadiyar matsayin ya daina da'awa, ya daina wa'azi, ya daina karantarwa, ba riba aka ci ba, asara aka yi. Ko uwar kuɗi ba a maida ba, balle a samu riba. Allah ka gafarta mana.
Amin.
Amma wannan ba hujja ba ne ga malami ya zama bai da aikin yi kuma ya ɗora wa kansa sai ya karya da addajaja almashawiya, addajaja alal faham. Da rana sai ya samu mandi laham, ya haɗa da asir burtukal, da asir ananas, da asir magargal.
Akramakallah.
A sai kai haƙura da rayuwarka gurgurdan abin da Allah madaukakin sarki ya baka. Amma idan kana da hanyar da zaka yi, to wannan ba laifi ba ne. Ba menene ba? Ba laifi ba ne.
Sannan wannan bayanan wani haramun ne al'umma ta taimaki malamanta ba. Duk al'umma da ta bar malamanta cikin wahala, cikin tozarci, to wannan al'umma ta gama lalacewa. Abu ne mai kyau ku taimaki malumanku, a ga malumanku da kima, a ga malumanku da daraja. Idan an gansu a cikin ku, a gansu masu mutunci, bisa ra'ayinku da yaddanku da raɗin kanku, ba tare da malamin da ya ƙirƙiro wata dabara da zai cuce ku ya ci kuɗin ku ba. Ba sani ba ko an gane bambanci tsakanin wannan abubuwa guda biyu.
Na'am.
Ita wannan ɗabi'a ce. Sai malamai suka ce a tarihin duniya duka in ka zagaya, duk al'umma da ta bar malamanta ba ta taimakon ta, to malaman za su ƙirƙiro hanyoyin da za su taimaki kansu. Ƙa'idar kenan. Yau ba shi ne malami ba ya fi ka wayo. Shi ya tsaya ya tsare addini, kai ka samu kuɗi, shi bai maka rowa ba, ya karantar da kai, ya karantar da matarka, ya karantar da 'ya'yanka. A in ɗanka ya mutu ya bar sallar jana'iza, amma kai kuma babu ruwanka da taimakon shi. Shi ya karantar da kai yadda ake layya, da ragon da ya kamata a yanka da wanda bai halatta a yanka ba. Duk ya gama darasi akan layya, kuma shi ba zai layyar ba. Bai da halin da zai saya, kai ba za ka ba shi rago ba. Da Allah ka nemi a zauna lafiya?
Na'am.
Baka nemi a zauna lafiya ba. Shi yasa ga tun a farko aka fara irin wannan kirkire-kirkiren. Ba dai kawo ɗanka yana karatu ba, eh, to idan ya kai alamta da kai ba, sai an kawo mudun shinkafa sadaka da zakara mai shekara 1. Idan ya wuce ya kai sabbi, mudun shinkafa 3 da kaji guda 2. In ya kai amma,
Ƙwarai kuwa.
In ya kai kuluhiya,
Kalle ni da kyau.
Akwai sadakar Litinin, akwai ta Laraba, akwai ta Juma'a.
Sosai.
Me yasa ba mai taimakon shi? Tana aka kirkiro rubutun sha.
Darni.
Sai a ce a rubuta maka Suratu Yusuf a maganin farin jini. Har da wani hatimi, hatimi Annabi Yusuf. Ba fa sai ya rubuta ba malamin. Ai ba kai za a kawo Allah ka wanke ba ko? Sai an wanke za a kawo maka. Ha. Wallahi bai da lokaci ba zai rubuta ba. Da lokacin karɓa ya sai ɗebi ruwa a kwanan sha, sai ya ɗauko tawada, sai ya ɗan tiltila, sai ya gauraya gauraya, in ya baki baki, kai ka ba ka samu Suratu Yusuf ba. A kawo maka ka ɗirka ƙaro da zigi a cikin ka.
Karamakalla, akwai wani malami na da ya taɓa yana aike nan kai wa wata mata rubutun sha. Sai ta daɗe ba ta ba da sadaka ba. Sai ce to yanzu zan dinga rubuta mata, amma fa ba malami na Sulaiman ba, ba shi ba. Ya ce yanzu ka riƙa rubuta mata Ƙaruna wa Hamana wa Ƙaruna, Ƙaruna wa Hamana wa Fir'auna. To ni kuma da na ji haka sai na ga rubutun ma ai bai da amfani, gara in ɗan riƙa tsiyaye tawadar kawai ya fi min sauƙi da a ce rubuta sunan wannan manyan arnan.
Wannan ba shahida shahidu min ahliha.
Ƙwarai kuwa.
Su ana raba kamin a gane sunna. Ana cikin gwagwarmaya ta almajirantaka da darni. Wai kaji ana ta mata rubutu ba ta kawo, sai aka ce to a riƙa rubuta mata wa Ƙaruna wa Hamana wa Fir'auna. Duk da ba ta kawo sadaka. To shi ko da ya rubuta sunan wayannan gigima gigima arnan, to ai yafi sauƙi tun da dai abin da ake buƙata ruwan ya ɗan yi baki baki, ya ɗan tsiyaya tawada a cikin gora kawai kai wata a huta.
Malamin ya rasu, Allah ya yafe masa.
Allah ya gafarta masa. Allah ya sa ya rasu akan sunna.
Amin.
Abinda wannan yake gwada mana shine duk sanda ba a taimaki malamai ba, malamai sai sun kirkiro me hanyar za su taimaki kansu. Allah zan ga muku yadda ake yi. To sai Allah yake magana da malaman Yahudawa, ya ce da yawa daga cikin malaman Yahudu da Nasara suna cin dukiyar mutane ta hanyar ɓanna, kuma suna tare su, su hana su musulunta, su tare su daga hanyar Allah. Allah ka gafarta mana.
Amin.
Idan ka kalla har yanzu haka ne, suwa suka tara dukiya aiwa yanzu?
Dukiya. Malaman Yahudu da malaman me? Da malaman Nasara. Zo nan Najeriya, zagaya ka gani. Zagaya ka gani. Je ka ga meye abin da fastoci da rabaran suka mallaka a Najeriya. Je ka duba gani. Kai ne na kake mahaukaci wai kana cin ziyarta wai malamin ka ya sa riga mai kyau. Wata babbar riga da ya sako. Zagaya ga abin da suke. Wallahi ana cikin rigimar corona. Rigimar me?
Corona.
Corona. Kamin ta kare na san fasson da ya sai sabbin jirgin sama na shiga tingal guda biyu. Ana corona. Jiragen sama tingal na shiga guda biyu. Ba wata babbar coci a Najeriya yanzu da faston bai da jirgin sama na shiga, babu ita. Babu ita. Je kanan Abuja airport dab da magariba, ka je ɓangaren private jet, private jet. Wallahi za ka ɗauka kasuwar sai da tumaki ne, ka je an ɗaɗɗaura tumaki a kasuwar. Private jet ne a iya kallon ka gabar da yamma, kudu da arewa, su ne a zube a wurin. Wallahi ba da malami ko ƙwara ɗaya ciki, ko ƙwara ɗaya babu, babu shi.
ذلك مبلغهم من العلم.
Akwai wani abokina a Kaduna yake, mutumin kirki ne.
Na'am.
Yana yin harka ta private jets, sai yana so ya rage yawan jiragen saman da yake da su, ya buɗe ɓangaren sabisin da jiragen sama, don ya fahimci ita ce sabuwar kasuwar da za ta karbu, saboda masu jiragen sama sun yi yawa a Najeriya yanzu. Yanzu jiragen sama yadda ka san kana neman kafiri a Enugu, haka suke a Najeriya. Yau a Enugu kana neman kafiri, a Enugu kalalu ba za ka samu. Saboda haka sai fidda wasu daga cikin jiragensa zai sayar, sai wasu suka zo za su saya. Shi yake gaya baki da baki. Suka ce nawa ne kuɗin jirginsa? Ya faɗa. Suka ce suna da kuɗi da za su biya. Wata coci ce za ta saya. Me za ku? Suka ce za mu saya wa faston mu ne, bai kamata yana yawo a jiragen haya ba, wannan zubar da mutuncin ikkilisiya ne. Saboda haka za mu saya masa jirgin sama, duk inda zai je jirgin saman sa ne na church, da cabin crew nashi da pilot nashi, duk inda zai je duniya kama hanya ce. Sai suka ce amma jirgin da muke buƙata, jirgin da idan muka sha mai daga nan za mu tafi ba tare ba mun tsaya ba, non stop, mun iya sauka a America. Sai ce to ni jiragen da nake da su zan sayar muku, babu wanda za ku tashi daga nan ba za ku tsaya ku sha mai ba sai kun sauka America. Kowanne sai kun tsaya a hanya kun sha mai sau ɗaya. In ta Ingila za ku bi, kun zo London ku tsaya ku sha mai sannan ku wuce. Idan za ku bi ta Germany, idan kuka zo Hamburg ko wani gari cikin manyan garuruwan ƙasar, sai ku tsaya ku yi mai, ku sha mai ku wuce. In za ku bi ta Italy, in kuka je Frankfurt ko wani wuri mai kama da haka, ku tsaya ku sha mai. In za ku bi ta Faransa, ku tsaya a Paris. In za ku bi ta Netherlands, ku tsaya a Amsterdam. Za ku tsaya wuri ɗaya ku sha mai sannan ku ƙarasa America. Sai ce musu amma kun san ya ake sabisin ɗin jirgin sama da lura da shi? Suka ce ba sani ba, su kuɗin kawai suka tara. Sai ce to ku je ku samu ƙwararrun consultant su ba ku shawara, su yi guiding naku, sannan ku zo sai mu ga irin jirgin da ya kamata a zaba muku. To sun tafi, kamin su dawo yake min wannan labarin. Suna da kuɗi ƙasa, za su saya wa fasto ɗinsu jirgin sama da zai yawo. Orisi Jafo, wanda ya shugaban, tsohon shugaban CAN, haka ne? Wanda aka taɓa samun wasu kuɗi a South Africa ne ko a ina ne? Wasu daloli a cikin me? A cikin jirginsa. Na'am. Da aka zo fira da shi, yayi mallaki irin wannan jirgin, jirgi na biliyoyi da suka wuce hankali.
Abin da ya faɗa, ya ce shi bai ma san suwa suka saya mashi ba. Ya ce an dai ba shi labari cewa akwai wasu membobi a cocinsa suna mitin za su saya masa jirgin sama. Suna ganin wahalar da yake sha in zai je Ingila ko Amerika ko zai je Italy, zai je Rome ko zai je wani wuri, sai ya bi jirgin saman fasinja. Suka ga bai kamata kamar shi yana yin wannan ba. Sun taɓa gayyatar matarsa, an yi mitin ɗin sau ɗaya tare da ita. A nan da yake jin labari. Shi ne sai dai kawai ranar birthday ɗin shi da aka zo aka masa "Happy birthday to you", sai aka ɗauko key na jirgin sama aka ce ga kyautar da coci ta yi maka na murnar ranar haihuwarka. Ba fa a wata duniya ake wannan ba, a nan Najeriya da ake yin ta. A ina ake yin ta?
Najeriya.
A nan Najeriya ake yin ta. Amma saboda yadda aka wanke kwakwalen musulmai, har yanzu tunaninsu shine malumansu me suke da shi, me suka samu. Wancan department ɗin ko labarin ba za ka ji ba. Kun san me ya jawo wannan? Bakar hasada da ke tsakanin al'ummar. Bakar me? Bakar hasada. Yanzu yau da za mu ga limami mu na wannan masallaci ya zo da wata rusheshiyar mota ta miliyan 120, to in ba sa aka yi masallacin nan sai ya kamar zai kama da wuta. 'Yan kwamiti su za su fara su digi. 'Yan kwamiti za su fara cewa billahi da ya yi bincike. Dama an faɗa mana cewa an ga liman hanyar bila, amma ba sai inda zai je ba. Ko a ce an gan shi kusa da ofishin Wike. Wike ne ko mene da sunan shi? Minista Abuja mai sunan shi? Wike. To an gan shi can waje kusa da Wike. Daga nan masallaci ya rikice. Allah ka gafarta mana.
Amin.
Ya ku bayin Allah, ku san kima da darajar maluman. Wannan hasada ita take ɗiban maluma da Allah ya rufa wani asiri, kawai sai wani ya fusata, kawai sai wani tsoho ya gigice ba ya rikita al'umma. In kun yi shiru ya yaudari al'umma. In kun yi magana ce ba kwa ganin rawaninsa da furfuransa da alkyabbarsa, to ya za ku yi? Shi kuma zuciya ta bushe, hasada ta riga ta ratsa shi, ba zai iya tuba ba. To ya za ku yi da shi? Akwai ran da za mu yi magana, Allah kar ka gwada mana rana. Wannan ita ce tuhuma ta farko da Allah ya wa Yahudu da Nasara, cin dukiyar mutane da ɓanna. Cin dukiyar mutane da me?
Da ɓanna.
Da ɓanna. Abu na biyu da Allah ya zargi malaman Yahudawa da Nasara shine shar'anta wa mutanen su addini, ƙirƙiro musu bid'o'i, su maida musu su shari'a, su halatta musu abin da yake halal, su haramta musu abin da yake haram. Wato su halatta musu abin da yake haram, su haramta musu abin da yake halal. Shine inda Allah ya ce ittakazu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban.
اتخذوا أحبارهم ورهبانهم أربابا من دون الله والمسيح ابن مريم وما أمروا إلا ليعبدوا إلها واحدا لا إله إلا هو سبحانه عما يشركون.
Allah ya ce ittakazu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillah. Yahudawa da Nasara sun riƙe malamansu da limamansu a matsayin rabbu rabbu, abin bauta koma bayan Allah madaukakin sarki. Adi bin Hatim da ya ji Annabi ya karanta wannan aya, yayi addinin Kiristanci, sai ce ya Rasulullah, lasna na abuduhu, ba mu bauta wa malamanmu da limamanmu ba, ni dai ban taɓa yi wa fasto na sujada ba. Sai Annabi ce ah, Ba sa halatta muku haramun, shikenan ku yadda haramun ta zama halal? Yace wannan suna yi. Ba sa haramta muku halal, shikenan ku yadda halal ta zama haram? Yace wannan ma suna yi. Manzo Allah ya ce fatilka ibadatuhum, to wannan shine ibadatar su. Kenan wannan maluman wannan al'umma su yi takatsantsan, kar su kirkiro wa al'umma bid'o'i, su haramta musu haramun, su halatta musu haramun, su haramta musu halal, su mai da kansu kamar su ne masu yin shari'a, wanda wannan shine abin da addinin bid'a ya gino akan shi. Yasa idan yan bid'a suna magana akan bid'a su, za ka yi mamaki ka ji su bid'ar har da wasu sunnoni sunnoni da wasu mustahabbai mustahabbai bid'a take da su. Allah ka tsare mu.
Amin.
Allah ka gafarta mana.
Amin.
Laifi na uku da Qur'ani ya tuhumi malaman Yahudawa da malaman Nasara shine a cikin suratul Ma'ida Allah ya ce wa tara kaseeran minhum yusari'una fil ismi wal udwani.
وترى كثيرا منهم يسارعون في الإثم والعدوان وأكلهم السحت لبئس ما كانوا يعملون. لولا ينهاهم الربانيون والأحبار عن قولهم الإثم وأكلهم السحت لبئس ما كانوا يصنعون.
Allah ya ce wa tara kaseeran minhum, za ka ga da yawa daga cikin Yahudu da Nasara yusari'una fil ismi, suna gaugawa wajen aukawa cikin zunubi, wal udwani, da tsallake iyaka, wa aklihim suhud, da cin rashawa. Wannan abu ne da Yahudawa sun shahara a kansa, saboda tsabar cin rashawa da cin riba na Yahudawa, su suka fara kirkiro bankin riba a duniya, su suka fara kirkiro shi.
Na'am.
Yau har ga ya mamaye duniya gaba ɗaya, yanzu ne muke ta ƙoƙari ya za mu kwaci kanmu. Allah ka nuna mana sanda za mu kwaci kanmu gaba ɗaya. Allah ya ce tun da abin da suka kasance suna aikatawa. To amma me ya jawo har suka lalace, suka fada cikin zunubi, suka fada cikin tsallake iyaka, suka ƙetare iyakar da Ubangiji ya shata musu, suka shiga cin rashawa da cin riba? Sai Allah kamin ya zarge su ya ce laula yanhahumur rabbaniyuna wal ahbaru. Me ya hana malaman su da limaman su su hana su an qaulihimul isma, da faɗin magana ta zunubi, eh?
Na'am.
Wa aklihim suhut, da cin rashawa da suke yi. Kenan akwai wasu da suke sakaci da aikin su, su ne malamai, ba su tsaya sun karantar da su ba, ba su tsaya sun musu wa'azi ba, ba su tsaya sun ilmantar da su ba. Da sun ilmantar da su wataƙila da an samu sauƙi. Wannan ita ce tuhuma ta uku da Allah ya yi wa malaman Yahudawa, domin kada malaman musulunci su fada cikin wannan. Me wanda yake nufi shine malaman musulunci ku zama masu tsayawa ku gaya wa mutane gaskiya, ko suna so ko ba sa so, abin da kuka san shine gaskiya daga littafin Allah ku gaya musu. Malamai kashi biyu ne, akwai malam fada, akwai malami a fada. Ba sani ba ku gane su. Malam fada da malami a fada. Kuskure ne a ga malami gidan gwamnati? Ba kuskure ba ne. Ba kuskure ba ne. Kuskure ne a ga malami a vila? Ba kuskure ba ne. Kuskure ne a ga malami a wata fadar gwamnati? Ba kuskure ba ne. Yau saboda yanayin tunani da yadda aka cusawa mutane sa ido kan maluma, gani ake da an ga malami a ko wani gidan gwamnati, ko tare da wani gwamna, ko tare da wani minista, ko tare da wani babban mutum, to shi ke da wani malami kawai ɗan duniya ne. Ɗan mene ne? Ɗan duniya ne. Amma malamin da zai makale a masallacinsa, ya san ɗan siyasar da zai zaga, da daddare aka kawo masa ƙunshi har gida ya tura ƙarƙashin gado, shi wannan malamin Allah ne tunda bai je an gan shi ba. Ko gane karatu? Yanzu akwai malaman da suna da masu da aiki, babban shagon su shine mimbarin su na juma'a.
Yau an tashi an san wani babba za a zaga, balle a sa wani babban ya aikata wani kuskure da za a iya ɓata shi da shi a cikin al'umma. Shi kuma dama criminal ne, ta hanyar ɓarna tara dukiyar. Idan aka yi raga-raga da shi, washe gari sai ga an turo kwamiti. Ai wane ne ya turo mu, a ce to a shiga daga ciki. Ya ce bai san me ya haɗa ku ba. Kuma wallahi babu inda ka ji an kunna wa'azi a wayarsa, to wa'azin ka da Allah gafarta malam. To amma kuma sai ya ji irin wannan abu ya faru, maimakon a tuntube shi a je yadda abin yake, sai ya hau kansa a masallaci. Yanzu ya ce baya ƙasa, amma zai dawo. In ya dawo za a ga yadda za a zauna. Amma aka raba kalla ga wannan, a siya wa ɗalibai abin da ya sauƙaƙa. Masha Allah, tabarakallah. To shi wannan malamin Allah ne, saboda bai je an gan shi ba. Kuma da wanda yake yaudarar ɗalibansa, ɗaliban kuma duka sun gamsu da wannan zai yaudare su. Amma da za ka ga harkar da yake yi, kawo da menene income ɗinsa, kai ka san ƙarya ne. Kai ka san me? Kai ka san ƙarya ne. Ka san ba gaskiya a ciki. Laifi ne wani ya taimake shi, ba laifi ba ne. Laifi ne wani ya siya masa, ba laifi ba ne. Amma kar ya zama mimbarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da shi za a yi amfani domin a zunguru. Su kuma 'yan siyasar, malaman da ba su hau sun taɓa su ba, to sai dai yunwa ta kashe su, suna can suna harkokinsu. Har malaman sun gane in kana so ka gurgura, to ka kai hari. Lamari ya lalace ko bai lalace ba, ko 'yan uwa?
Ya lalace.
Ba laifi ne a ga malami a gidan gwamnati ba, laifi ba ne. Menene laifi? Shine me ya kai shi kuma me yake yi a wurin. Shi zai iya nuna an yi laifi ko ba yi ba?
Ko ba yi laifi.
Ko ba yi laifi. Shi malam fada shi ne malamin da yake tare da mai mulki, amma bai iya gaya wa mai mulkin gaskiya. A malami in kana tare da gwamnati, ana so ka gaya mata gaskiya. A ina za ka gaya mata gaskiya? Masallaci? Ba a masallaci akan mimbarinka ba. Kana da damar da za ka je ka zauna da gwamna, kana da damar da za ka je ka ga shugaban ƙasa, kana da damar da za ka je ka ga minista ka zauna da shi ka mai wa'azi. To baya halatta ka ce akan mimbari za ka huce haushi ka ci kasuwa gaban talakawa da shi. Sai ka je ka zauna da shi ka masa wa'azi. Ya yi aiki da wa'azin, bai yi aiki da wa'azin ba, shi da Allah, Allah ya ga cewa kai kan ka sauke nauyinka. Wallahi duk mai mulkin da Allah ya haɗa mu hulɗa da shi, idan ka gama mu gaya masa gaskiya ba, ba mu san gaskiyar ba ce. Matuƙar mun san ta sai mun gaya mashi.
Na'am.
Ya yi aiki da ita, bai yi aiki da ita ba, wanda ya rage nashi. Mu dai mun sauke mai, mun sauke nauyin da Allah ya dora mana. Wannan shi ne ake cewa malami a fada. Malamin da idan ya je wajen mai mulki zai ga mai mulki gaskiya. Amma malamin da in ya je ga mai mulki ba zai mai wa'azi ba, ba zai ga mai gaskiya ba, bukatunsa kawai zai gaya masa. Ranka dai, har yanzu a gidan laka nake, har yanzu a ghetto area nake, ranka dai ban da motar ƙwarai, gobe ka dawo, ranka dai ban da kaza, ban da kaza, jibi ka dawo, ranka dai auren ƴata ya taso, gata ka dawo, ranka dai matata citta. Allah ya kwashe maka albarka. Me amfanin rayuwarka? Me amfanin alaƙarka da gwamnati? Malam fada bai gaya wa mai mulki gaskiya. In yana magana da mai mulki zai ga ta ina bakin mai mulki ya karkata ne. Duk inda bakin mai mulki ya karkata sai ce to ranka ne da dama ta nan Allah ya ce a tofar da yawo. Shi wannan malamin da wuya in ba sai ka gan shi a wuta jahannama ran tashi alƙiyama. Allah ka gafarta mana.
Amin.
Wannan shine malam fada. Wannan shine mai malami A fada.
Fada.
Allah ka raba mu da zama malam fada.
Amin.
Sai Allah ya ce wallazina yaknizuna zahaba wal fidda.
Waɗanda suke taskance zinariya da azurfa, wala yunfiquna fi sabilillah, ba sa ciyar da ita a cikin hanyar Allah. Allah ya ce fa bashirhum bi azabin alim, kai musu albishir da wata irin azaba mai radadi, ya kai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Yaushe ana rama?
يوم يحمى عليها في نار جهنم فتكوى بها جباههم وجنوبهم وظهورهم.
Me za a ce da su?
هذا ما كنزتم لأنفسكم فذوقوا ما كنتم تكنزون.
Waɗanda suka taskance zinariya da azurfa, ba sa fita zakka, ba su ba da haƙƙinta. To akwai rana tana zuwa, shine yawma yuhma alaiha. Wannan azurfar da wannan zinariyar, Allah zai ce a narka ta a wutar jahannama. Idan aka narka ta, ta sha wuta, ta sha wuta, za ta narke ta zama wani dagwalo mai kauri. Allah ce fatukuwa bi hajibahuhum wa junubuhum wa zuhuruhum. Eh, kai ka tara, eh, to matso kusa. Mala'iku ya kuma salalas, sai a riƙa ɗebo wannan narkakkiyar zinariya da wannan narkakkiyar azurfa mai ɗauke da wannan zafi na bala'i, sai a riƙa shafa musu, ana musu lalas a fuskar su, ana musu lalas a kuyaɓu gefen su, ana musu lalas a bayan su. Abinda za a musu kenan a ranar tashin alƙiyama. Sai a ce da su haza ma kanastum li anfusikum, wannan shine abin da kuka taskance wa kawunan ku, fazuqu ma kuntum taknizuna, ku ɗanɗani bala'in abin da kuka kasance kuna taskancewa, in ji Allah.
Na'am.
A nan ne malamai aka samu mazhabobi guda biyu zuwa mazhaba uku. Mazhaba ta farko ita ce mazhabar su Abu Zarr al-Ghifari. Shi Abu Zarr al-Ghifari a mazhabarsa, idan ka samu abin da zaka ci yau a ci a ƙoshi da rana da dare lahiya kalau, to sauran ka ba da sadaka, ka jira Allah ya kai mu gobe. Ba za ka ce a barin aje wannan saboda jibi da gata ba, ba wanda ya aike ka. Jibi da gata ta waye? Ta Allah ce. Ba da ya samu abin da za a ciyo ba, an samu breakfast, an samu lunch, an samu dinner, an kama buhun shinkafa uku, aka fasa ɗaya, aka ɗari mudu uku, zai isa abincin safe da rana da dare. To sauran buhu biyun nan da wannan wanda aka fasa, a kwashe aje a kai wa makwabta a raba musu. Kai kuma ka jira gobe Allah ya kawo wata. Kai, wannan masabar kamar ta yi zafi sosai. Da Allah, waye yake kan wannan masabar? Ya daga hannu ya gaishe. Kuna da gaskiya, ni ma bana kan wannan masabar. Ban saba Allah rama ba.
Da ina kai amma na bari.
Allah rama ya ce ya taba da masabar amma ya sauka. Amma idan kai haka ba laifi ba ne. Shi a wajen Abu Zarr Gifari aka ce wallazina yaknizuna, ka taskance duk abin da ba za ka bai cikin buƙatar ka taiwa, ai ajewa kai dan gobe. To ka shiga cikin wallazina yaknizuna zahaba wal fiddata, ka taskance. Shi yasa tun a wancan lokacin aka samu sabanin fahimta tsakanin sa da Sayyidina Usman, saboda ba haka suka fahimci ayar ba. Mazhaba ta biyu, wallazina yaknizuna dhahaba wal fidda wala yunfiquna fi sabilillah, shine wanda ya tara dukiya mai yawa amma baya fidda zakka, baya fidda ciyarwa ta rawayi. To shine wanda za a yi wa azaba ranar tashin kiyama. Kenan ba ka tara da yake da matsala ba, ko nawa ka tara ka cire masa mai zakka. Bayan haka talakawa da ƴan uwa da dangi da abokan zumunta su ba a ƴan musu, su ba yi mai a ƴan musu.
Na'am.
Idan kai wannan, to abin da ka aje ba za a kira shi kanzu ba, za a kira shi kanzu ba, baka fada cikin wallazi da yake zuwa zahaba wal fidda ba. Mazhaba ta uku shine wanda ya cire zakka ta wajibi da ciyarwa ta wajibi, amma bai yi ta tadawai ba. Zakka ya cire, Matansa wajibi ne ciyar da su ko?
Na'am.
Ya ciyar da su. Ƴaƴansa ƙanana wajibi ne me? Ya ciyar da su. Ya ciyar da su. Iyayensa talakawa wajibi ne me? Ya ciyar da su. Ya ciyar da su. Dangi na zumunta da suka shiga halin kaka yi, wajibi ne ya taimake su. Ya taimake su. Ya yi wannan aikace aikacen. Amma da za ku gina masallaci babu abin da ya shafe shi. Za ku gina islamiyya babu abin da ya shafe shi. Shin shi ba za a bashi da asarar ladan da ya ne kawai, ko yana cikin waɗanda za a yi walalas da wannan dukiyar tasu da wuta ranar tashin alkiyama? Malamai suka ce a tun da dai ya sauke abin da ya zama wajibi a kan shi, shi ma baya cikin waɗanda za a yi walalas.
Na'am.
To amma fahimta wacce tafi daɗi shi ne wannan ƙauli na me? Na tsakiya. Allah ka ba mu ikon ciyarwa ta wajibi da ciyarwa ta taɗauri. Kuma ita wannan ba ana magana sai ka tara dukiya ba ne, a yadda wani ke gaba da kai arziki, kai ma kana gaba da wa? Da wani wanda kake gaba da shi ne, ɗan abin da za ka iya gutsurawa ka gutsura ka bashi. Amma wallahi ku shaida, duk wanda Allah ya ba dukiya ya cire zakka, babban musibar da al'umma take ciki. Wallahi da masu dukiya a cikin musulmai za su cire zakkar dukiyarsu kamar yadda Allah ya ce, su raba kamar yadda Allah ya ce, da Allah ya kori talauci daga cikin al'ummar da wannan dukiyar zakata su. Talaka da bai da yadda zai iya ci ya sha, da ba za a same shi cikin wannan al'ummar ba. Kowa da sai ya samu abin da zai ci. To amma nawa da suke fitar zakar? Yan kaɗan ne. A cikin masu fitarwa nawa da suke fitarwa kamar yadda Allah ya ce? Yan kaɗan ne. Duk wanda ya tara dukiya bai fidda mata zakka ba, kana da biliyan 50 a aje, ka shiga bala'i. In kiyama ta tsaya, wannan biliyan 50 Allah zai ce duk abin da ita naira kwandala. An san kwandala? Wanda naira ta mai? Ta ƙarfe. To biliyan 50 ta koma kwandala, ai tarin yana da yawa. Wallahi ko bai kai dala ba zai kai goron dutse. Sai Allah ya ce mala'iku ku riƙa ɗebowa kuna narkawa, kuna masa lalas, har sai dukiyar nan ta kare gaba ɗayanta. Manzon Allah ya ce duk sanda ta yi sanyi za a sake bai da ita mai zafi kamar sanda aka tafasa ta. Saboda ya ƙi ba da mai, ya ƙi ba da zakka. Masu kuɗi ku ji tsoron Allah ku fidda zakka. Ku fidda zakka ku ba talakawa. Ku kori talauci daga cikin wannan al'umma da zakka ta dukiya da Allah madaukakin sarki ya baku. Ku kuma ku jira sakamakon ku na aljanna ranar tashin alkiyama. Masu kuɗi mu da ke cire zakka, Allah ka musu albarka.
Amin.
Allah ka yi dukiyar su albarka. Allah ka tsare su, ka tsare dukiyar su. Allah ka tsare musu iyalansu. Allah kada ka bari su ga bakin ciki a cikin dukiyarsu. Kada ka bari su ga bakin ciki a cikin iyalansu. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.